Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na uku na marubuciya Billy Asfari, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Suna isa dartan da ɗazu suka yi magana da Shirabil na fitowa. Wasu nasu su biyu na biye da ita baya ɗauke da jarirai guda biyu a hannunsu. Kallon su ta ce, "A'a da ta Sadiq, barka da rana. Yau kai ne a wadin namu?" "Barka dai da ta Iman, ya zamu yi? Na biyo patient ɗinmu da muka kawo nan wacce ta samu accident. So dama ɗazu muka zo ake faɗa min ke ce on duty, ke da su da ta Odogul da kuma da ta Na'im. Ina fatan an yi nasara wajen aikin." "Ƙwarai kuwa, ashe kai ne da Na'im ke kwatanta min, ya aiki?" "Alhamdulillah," Dakta ta faɗa tare da kallon su uncle da sa Abba da ke tsaye suna gaisa, sannan ta ce, "Ok Dakta, waɗannan su ne 'yan uwan patient ɗin taka ko?" "I, su ne." "To congratulations Alhaji, an yi nasarar ciro mata 'yan biyu mace da an ci nasarar ciro mata 'yan biyu mace da namiji." Amma kafin ta ƙarasa Abba har ya fashe da kuka ya ce, "Shikenan, dama na san haka za ta faru, ya Allah ka yafe mun. Yau gashi na yi sanadiyar jefa kaina cikin zunubi dalilin nisanta kaina da ita da nai. Ta tafi ta bar ni da mikin da har lokacin da za a karɓi tawa rayuwar ba zan warke ba. Allah ka dafa mini, Allah ka yafe min." Dafa kafaɗarsa da ta Iman ta haɗe da cewa, "Haba haba baba, wa ya faɗa maka ‘yarka ta rasu? ‘Yarka na raye. Sai dai ba wannan kukan nake buƙata ka yi ba, ka yi haƙuri, addu'ar ka ita take so yanzu, ka ji?" Wani irin sanyi ya ji a zuciyarsa wanda sai da hakan ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Ya juya gabas ya sujjada ta godiya haɗe da kallon su uncle da fuskokin suka kasa bayyana farin ciki ko kuma damuwar da suke ciki. Ya ce, "Alhamdulillahi, Hassan, Husaini, ‘yarku na raye, bata mutu ba. Ku zo ku yi wa Allah godiya, kun ji ko?" Ganin yadda fuskokin suke yasa hankalin shi ya koma akan mijin nata. Da sauri ya ƙara sayan da ta Sadiq yake, ya ce, "Darta, ya jikin mai gidan nata?" "Sai haƙuri Alhaji, shi kam Allah ya yi masa cikawa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Abu ya faɗa da ƙarfi tare da faɗuwa zaune. Duk wanda ke wajen jikinsa sai ya sanyi jin Abu Sumayya ya rasu. Hatta da ta Iman sai da ta ji wani iri a tare da ita saboda tunowa da halin da matar ke ciki. "Allah ya ji kansa," ta furta tare da juya ta koma cikin ɗakin tiyata. Su uncle ne suka karɓi yaran suna kallo, tubarakallah masha Allah da su. Kyawawa da su sak kamar mahaifiyarsu. Ga su da girma sosai, huɗuba suka yi musu sannan suka bawa nasu ɗin aka koma da su ciki saboda ga alama ba su da lafiya. Dan gabaki ɗaya hannuwansu sanye yake cikin kanula wacce ake ƙara musu ruwa. Sai lokacin ya tuno ya baro fa 'yan uwansa mota ɗazu kuma bai rufe ba. Ai da sauri ya juya ya fita daga cikin wajen. Yana zuwa ya tarar ba sa cikin motar. Nan take hankalin shi ya tashi ya fara duba-duba har ƙarƙashin motar. Kamar an ce ya juyo hango cikin motar mutumin ya kunna musu laptop suna kallo hankali kwance. Zaro idanuwa Shirabilu ya tare da karasowa wajen ya fara bubbuga gilas ɗin motar. Saboda duka a kulle suke saboda AC da aka kunna. A hankali mutumin ya fara sauke gilas ɗin motar tare da juyowa yana kallon shi. Murmushin da bai kai ciki ba Shirabilu ya masa yana kallon yaran da suka dukufa suna kallo abinsa hankali kwance. Buɗe murfin motar ya fito tare da miƙa masa hannu suka gaisa. Fuskar Shirabilu a ɗaure ya ce, "Amma kamar na so na waye fuskar nan ko?" Ya tambaye shi kai tsaye ba tare da wani shayi ba. "Ni ba kowa ba ne," shi ma ya ba shi amsa a taƙaice. "Oke, me ya kai yaran nan cikin motar ka bawan Allah?" Ya sake jefa masa wata tambayar ba tare da ya dubi girmansa ba. Yana tunanin wani dalili zai sa daga ganin yara ya ɗauke su ya tura cikin motarsa, ko dai so yake ya sace su ne. Muryarsa ya jiyo yana cewa, "Ganin yadda ka bar motar taka a buɗe sun fito ba tare da sanin inda za su nufa ba. Shi ne dalilin da ya sa ni tunanin tsayawa da taimaka musu ta hanyar tsaida su har sai ka dawo. Ya kamata ka san cewa wannan abin da kai sakaci ne babba kuma kuskure ne. Ƙananan yara ne su da ke buƙatar cikakkiyar kulawa. Don haka ya kamata a kula da su sosai.
Bai jira me zai ce ba, ya sake buɗe murfin. Ya ce da su, "Yau yaran baba, ku zo, ga baban nan ya dawo, kun ji ko?" Makale kafaɗa suka yi suna ci gaba da kallon sa. Suna ci gaba da kallon su. Ya murmushi tare da cewa, "Ba za ku fito ba, ya tafi kenan ya baku ko ba kwa so ya kai ku wajen Daddy da Ummi ko?" "A'a, ni dai zan je," Hassana ta faɗa. Hakan yasa ita ma Usaina ta ce, "Ni ma ina so na je wajen Daddy da Ummi." Fitarsu ya dinga yi ɗaya bayan ɗaya daga cikin motar, ya dire su ƙasa. Haɗe da juyawa yana kallon Shirabib da ya saki baki yana kallon su. "Ga yaran ka nan, amma dan Allah a dinga kulawa." Sannan ya shiga motar ya tayar, yaran na ɗaga mashi hannu suna yi masa bye bye. Yana ƙoƙarin barin wajen da sauri Shirabil ya iso tare da duka ta saitin jikin gilas ɗin. Ya ce, "Afuwa Alhaji, dama ka san yaran nan ne?" Girgiza kai mutumin ya idan ya fahimci gabaki ɗaya Shirabil ƙuruciya na damunsa. Girma ne kawai ya riga ya hankali. Saboda yanayin yadda yake magana, abun nasa kamar rashin iya magana, kamar kuma isa da jiji da kai a tattare da shi. Kallon shi ya sanna ya ce, "Ban san su ba kuma ban san ko su waye su ba. Amma abu ɗaya na sani shine tun wajen da suka yi accident da na gansu, jikina bani cewar kamar akwai wata alaƙa tsakanina da su. Kuma a raina na ji ina son su har a cikin zuciyata. Hakan yasa na biyo bayan ku lokacin da kuka taho da su. Ina fatan jikin iyayen nasu da sauƙi. Saboda tsaurin tambayoyin ka ɗazun suka kasa bari na na tambayi hakan tun farko." Sun koyar da kai yana so sake yasa haɗe da cewa, "Ka yi haƙuri Alhaji, na ji tsoro ne a raina saboda yadda duniyar tamu ta koma." "Babu komai insha Allah, ka gaida iyayen nasu, gobe zan zo na duba su, yanzu yamma ta yi." "Shikenan Alhaji, amma shi mahaifin nasu Allah ya masa cikawa. Mahaifiyarsu kuma an yi nasarar yi mata tiyata, an ciro wasu 'yan biyun." Da motar na slow, amma Alhaji na jin haka ya kashe motar yana salallami. Kai ka ce wani shaƙiƙinsa ne. Ya jima yana jajanta abin a ransa tare da yi masa addu'a, sannan ya bar wajen bayan ya bashi katin shi. Yana barin wajen ya nufi inda twins ɗin suke zaune a gaban motar suna wasan su hankali kwance. Ya je ya ja hannunsu ya nufi inda su Abba suke. Suna isa Abba ya miƙa musu hannu alamun su je wajensa. Da gudu suka isa tamkar sun san shi, ya rungume su yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Yana jin wani irin son su da ƙaunar su na shiga zuciyarsa. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san kamar su sak da mahaifinsu, tamkar an tsaga kara. Fatar mahaifiyarsu ne kaɗai suka ɗauko. Hawaye ne suka zubo masa a idanuwansa, ya goge haɗe da cewa, "Allah sarki Batul, ashe rabon waɗannan jikokin nawa ya sa kika iya jurewa rabuwa da ni bayan kin san irin tsantsan so da ƙaunar da na nuna miki a cikin 'ya'yana, wacce har ta kasa ɓoyuwa a zuciyata. Har kika yi nesa da ni ban daina jin wannan ƙaunar taki a raina ba. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinki, Allah ya baki lafiya. Ki ga yadda soyayyarki ta dinga linkuwa a kowace rana a cikin shekarun nan da ba kya tare da ni." Haka Abba ya ta surutansa tamkar wanda ya fara zaucewa, yayin da yaran ɗaya ɗora saman kafafuwansa, ɗaya kuma tana gefen kafafuwanta. Tuni su uncle suka kira matansu suka sanar da su halin da ake ciki, wanda nan take family duk suka haɗu don tarbar su. Abba wanda tuni family suka haɗu don walimar tarbar su da Abba ya shirya, tuni suka fara koke-koke. Barin mahaifiyar Batul da kaɗan ya rage ita ma a rasa ta saboda matsananciyar faɗuwar da ta yi a sume. Ta jima kafin a samu ta farfaɗo. Kuka take yi sosai tana roƙon Allah ya sassauta wa ‘yarta ya kuma jiƙan mijinta. Nan take duk aka watse, jiki kowa a sanyaye. Wasu suka yi asibitin, wasu kuma suka nufi gidajensu domin shiryawa su taho asibitin saboda ba su sanar da mazajensu ba. Kafin ka ce meye, tuni asibitin ya fara samun halartar 'yan uwa da abokan arziki na Abba da 'yan uwansa ta ko'ina. Duk wanda ya ji labarin abin da ya faru sai ya zubar da hawaye na tausayin yaran, domin har zuwa lokacin ita Batul ɗin bata farfaɗo ba. Dr. Sadiq ne ya dawo wajen su Uncle kan zancen gawar Abu Sumayya da suka buƙaci a ba su. Aka ce sai zuwa gobe idan police ɗin da suka tsaya sun zo sun sa hannu. Hakan ya yi matuƙar ƙonawa Uncle Hassan rai da ya sa yana ta faɗa har sai da Abu ya ba shi haƙuri shi da Dr. Sadiq, sannan ya shiru. Ita dai mahaifiyar Batul, Hajiya Salma, Abu ya zame mata biyu, na farko damuwar halin da 'yar take ciki, na biyu kuma maraicin da waɗannan ƙananan yara har su huɗu za su fuskanta. Ta yi farin cikin kyauta da kuma ni'imar da Allah ya yi wa 'yar tata, amma sam damuwa ta kasa barin hakan ya bayyana a fuskarta. Ita da mahaifiyar Shirabil ne suka zauna zaman jinyar Batul da kuma kula da jariran nata. Yayin da Abba ya ce matan Uncle Hussein da kuma abokiyar zamanta Hajiya Salma wacce ake kira da Rabi'atu su zauna gida su kula da yara da hidimar abinci. Tun daga Abba har su Uncle babu wanda ya kuma saka wa bakinsa wani abu tun safe. Hakan ya sa bayan sallar magariba Hajiya Salma da suke kira da Hajiya Mama ta kalle su haɗe da cewa ya kamata a ce da mu da ku duka mun fawwala wa Allah komai, mun dangana da tsarin da ya yi mana, don ba mu san dalilin sa na yin hakan ba. Na Allah ku daure ku zauna ku ci abinci. Kada wannan abin da ya same ku ya sa ku ki saka abinci a cikin ku. Wata katuwar kula ta jawo ta miƙa wa Shirabil da isowarsa kenan. Shi ma ya dawo daga masallaci ta ce ungwanan Shirabil, je ka zuba iyayenka abincin nan su ci. Kai ma kuma ka zauna ka ci kaji, ka kuma tabbatar su sun ci. To Hajiya Mama, ina yara na suke? Ka gansu na har sun yi bacci, ta faɗa tana miƙa masa plate ɗin da spoon. Karɓa ya haɗu da cewa ya kamata Hajiya a kira Zainab ta wuce da su gida, ta watsa musu ruwa. Yau sun matuƙar jigata sosai don ma yaro yaro ne, ai da jikinsu ya faɗa musu. Amma kin gansu nan sau uku suna bacci fa yau. Shirabil kenan, ai dole ne su yi irin wannan baccin. Baccin irin na rashi ne da kuma jimamin mahaifansu. Allah ya ji ƙan mahaifansu. Ya amsa mata da amin sannan ya wuce inda ya hango su a can cikin wata rumfa da aka tanada domin zaman 'yan uwan marasa lafiya. Gaida iyayen nashi ya tare da ƙoƙarin buɗe kular bayan ya ajiye. Uncle Hussein ne ya dakatar da shi. Ka je da shi can cikin mota saboda ba zan iya ci a nan ba. Sai dai ko su Alhaji idan za su iya su. Kallonsa Abba ya yi sannan ya ce, kana tunanin abin da duk bai barka ba zai bar mu ne? A je da shi duka cikin motar, ga mu nan zuwa. Haka Shirabil ya sake kinkimar kula abincin da plate ya kai ya ɗibi nashi a plate ya rufe da wani plate ɗin sannan ya baro wajen. Masallaci ya koma ya ci nasa duk da ba wani ci yayi da yawa ba, ɗan tsakura yayi. Ya yi hakan ne ma saboda Hajiya Mama da ta haɗa shi da Allah, ba don haka ba da ba zai ci abincin ba. Sai da ya kwatanta sun kammala ci tukunna ya je ya ɗauko musu lemo da ruwan da aka zo da su ya kai musu, ya kwaso kayan da suka gama cin abincin ya maida wajen Hajiya Mama. Sosai Abba ya so ya ji takamaiman bayani akan lafiyar Batul, amma hakan ya ci tura saboda tsoron yanayin da zai iya shiga. Matuƙar ya ji abin da ya samu saboda ana gama mata tiyata numfashinta ya ɗauke. Kusan likitoci bakwai ne suka taru a kanta kafin su samu numfashin da taimakon Allah numfashinta ya dawo. Shi ma ɗin da ƙyar take fidda shi, wanda sanadiyar hakan ne ake shiga da oxygen a guje saboda ya taimaka mata. Daga lokacin da aka yi mata aikin zuwa dare ta shanye tukunya huɗu na oxygen. Sai bayan sun ga numfashin nata ya daidaita ne kuma suka fara ƙoƙarin treatment ɗin raunin da ta ji a fuska. Duk da dai a emergency ne kafin a kawo ta nan ta ji raunin sosai saboda duk glass ɗin motar shi ya yanke mata fuska har sai da aka ciccire mata wani da ya shige idanuwanta. Allah ne ya kare ba su samu wata matsala ba ta makanta. Amma hatta kanta ya bugu sosai wanda Dr. Odugun ya sanarwa da su uncle sai ta farka za a iya gano cewa bata samu wata matsala a cikin kan ba idan an yi gwaje-gwaje. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana jin jiki saboda yadda aka nannaɗe mata fuska da bandeji. Ba a bari kowa ya shiga ɗakin sai su nurses ɗin da kuma masu jinyarta, su ma dai sai da dalili. Jariran kuwa tunda aka ciro su da Ta'iman ta kara su ga nonon mahaifiyarsu suka ɗan tsotsa, har yanzu ba a ba su komai ba. Sun yi kukan har sun gaji, amma Dakta ta ce kawai a sa musu drip zuwa gobe tunda har lokacin mahaifiyarsu bata farka ba. Abba da su uncle ba su bar asibitin ba sai misalin ƙarfe 12:30 na dare. Bayan Shirabil ya je gida ya watso ruwa ya dawo shi da Zainab. Sista ɗinsa ta ɗauki su Hassana. Sannan su Abba suka wuce da ita gida saboda a nan Shirabil zai kwana ko da za a buƙaci wani abu.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.